Muna babban baƙonmu barka da zuwa a wannan shiri mai albarka na tsarabar Ramadan. To babban baƙo, muna ma barka da zuwa. To wa alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, malam mai gabatarwa Ibrahim. Yanzu babban baƙo, wata shawara kake da ita ga al'umma dangane daga azumi ya ƙarato? To ni dai shawarar da zan ba mutane al'umma musulmi dangane da wannan azumi mai ƙaratowa, ina ba ku shawarwari akan ku dage da ibada, sannan ku dage da sadaka, da kuma kula da haƙƙoƙin maƙota da kuma kula da haƙƙoƙin al'umma. Sakamakon azumi idan ka yi abu guda ɗaya, ka yi abin lada guda ɗaya, ana ruɓanya ma ladansa. Sannan kuma idan ka yi abin saɓo, shi ma nan ana samu ana ɗan jinkirta ma kafin ka tuba. Allah ya duba zuciyarka ya ga cewa ka tuba, sai a ƙyale wannan saɓon. Yawwa. To sannan kuma ina jan hankali ga masu irin ɗan shaye-shaye haka da ƙauracewa irin shaye-shaye da azumi. Sakamakon wani za ga ana shan ruwa, za ga ya banka sigari wuta ko wiwi. Baka ci abinci ba ka je ka sha sigari ko ka banka wiwi wuta. Duk wannan abin bai dace ba. Sai kuma shawara ga mata da su ringa kyautata zamantakewarsu da mazansu a wannan azumin. Ana samun garaɓasa saboda a cikin wannan azumin ne zaka samu Allah ya taimake ka, Allah ya karɓi ibadunka, sannan kuma Allah ya karɓi tubanka, sai ga Allah ya shirye ka, sai ga shekarar da za ta shigo, ko kuma in ce ƙarshen azumin da zai zo, sai ga mutum da yana wani abubuwa kuma yanzu daga baya ya daina. To abin shawarar da zan ba al'umma kenan a cikin wannan hirar tamu, malam mai gabatarwa. Wannan yadda ta kaya da babban baƙonmu kenan na wannan rana a daidai wannan lokaci. Sai ku tara da mu wani makon domin ci gaban shirin.